Masu sauraro, a yau ma dai ɗori ne akan labarin wannan matashiya da aka riga aka fara jin mu a makon da ya gabata, wato kashi na ɗaya, wanda yanzu kuma za mu shiga wannan labari kashi na biyu. Kuma na san idan har ba ku manta ba, a makon da ya gabata ɗin mun tsaya ne a gurin da wannan baiwar Allah take ba mu labari irin tarin ƙalubalen da rashin ci gaba da karatu ya sabbaba mata, haɗi da irin ƙalubalen da take fuskanta musamman a wannan waje na tuyan awara, har ma da yadda wani bawan Allah wanda ta ce kusa da gidansu ne take wannan sana'a na suyar awara, ya bujuro mata da wasu maganganu da niyyar zai taimake ta, amma daga baya ta ce ta lura ba da gaske yake ba, ta ce da wata manufa yake yi. To a nan dai muka tsaya a makon da ya gabatan, yanzu ma ɗin daga nan za mu ɗora, sai ku kasance da ni Mu'azu Musa Ibrahim, wanda ni ne dai zan jagoranci wannan tattaunawa.
Gaba ɗaya ma yanda yake magana ma nashi ba dan Allah ba ne ba. Yace ko me yake daga ₦1 zuwa ya dai lissafa, ko me kike buƙata zan miki. Sai na nuna ni gaskiya a'a. Har da nuna min idan kin zo kawai direct ba sai kin zauna inda yake suya awara ba, zan dinga buɗe miki ƙofa ta baya ki dinga shigowa gidanmu, wallahi ko me kike dan baki dace da suya awara ba, waye waye na dai ni dai na nuna mishi gaskiya a'a.
Kuma shi wato wanda yake miki wannan maganganu, a jikin gidansu kike suyan awara?
A jikin gidansu nake suya awara, kuma kaf wajen babu gidan da ya kai gidansu girma, saboda baban shi mai kuɗi ne a nan ɗin da nake.
Ke misali tunda yana gaya miki cewar kin wuce tuyan awara, ke wannan lokacin akwai wani fasali ne da ya zama misali mutane idan suka ganki za su ce kin wuce ki tuyan awara?
Eh, gaskiya mutane da dama ma za su zo, har waɗanda suna zaune a nan su dinga nuna, saboda da sai muke sharing da ƙanwata. To kuma ƙanwata in ma kyau ne dai sosai, ƙanwata ta fi ni kyau sosai. Za su dinga nuna gaskiya bai kamata a ce yanda kuke haka ku dinga suya awara kaza da kaza. Sai dai na nuna mishi ai komai lokaci ne, wanda ya fi kama ne, ai ita sana'a ba kyau ba ne kuma ba wani abu ba ne ba, kawai dai Allah ne dai za ka yi abin nan ɗin.
To mu wuce gaba, misali a ƙarshe ya aka yi game da wannan tuyan awara? Kuma na ji kin ce akwai maganar ita ma ƙanwarki wani lokacin takan zo ko kuma ke ki je ki wannan tuyan awara. Ita ma ƙanwar taki ta daina zuwa makarantar ne?
Ita tana zuwa, ni ce dai bana zuwa.
Eh, amma saboda watakila ita da safe take zuwa kenan, da yamma sai watakila sai ta fita wajen wannan awara kenan ko?
A'a, ni kaɗai ce dai nake suya awara, sai dai wani lokacin ta zo ta taimaka min kamar idan aka yi ruwa haka, saboda akwai lokacin da hadari ya haɗo. Ruwan farko ma ba zan manta ba, na fito kenan zan fara suyan, na ma fara na kwashe kaskon farko sai ruwa ya sauko. Ruwan nan ya jiƙa ni gaba ɗaya, min duka na sharkaf, ya jiƙa min komai da komai. To akwai wani mai lemo a nan inda nake, ya bani lemarsa. Bayan ma na jiƙe ɗin ya taimaka ya bani lemarsa, ruwan nan dai tun ba har bayan magariba sai isha ya tsaya. To can dai sai da ruwan ya ɗauke sai ga ta ta zo ta ce wallahi tun da aka fara ruwan nan kina raina, na tawo miki da hijabi, yanzu ki je ki sa hijabin nan ki je gida ki canza kaya kafin ki dawo, ni kuma na fara. Sai na ce mata to. Na je na canza kaya na dawo, da na dawo sai na ga ma har ta haɗa wuta ta fara, sai ta ce min banni in ci gaba, ke ki dinga karɓar kuɗin kina zuba awara. A haka dai muka yi abin da za mu yi har awara ta ƙare muka koma gida.
Kafin mu wuce wajen wannan awara, idan kika samu kuɗin watakila aka yi ciniki, kuɗin nawa ne ne?
Kuɗin na mahaifiyata ne, kuɗin babanmu ne. Wani lokacin wani zai zo ya ci ya tafiyarsa ba zai baka kuɗin ba. To a nan wani lokacin kuɗin saboda ƙirga mun ma ake yi awara. In ta ga kuɗin bai kai ba za ta yi mun faɗa. Ta ce ma wallahi ba zan baki abincin rana ba a kuɗi na, sai dai in dai ta abin nan wani lokacin in ta kuka. To sai da ka ba sai ta dinga cewa ma kowa ya ci da kansa. Inda ba wani abu muka rasa ba, babanmu zai kawo abinci amma wallahi za a dafa da ni da ita ƙanwan nan tawa za a hana mu.
Lokacin wannan yaya taku tana ina?
A lokacin an yi bikin ta ita.
Sai ya zama daga ke sai ƙanwarki a gidan.
Ka ni sai ƙanwata kuma sai ƙannena haka ƙananu.
Kika ce ita musamman idan aka samu matsala ya zama Wannan awara an ɗan rasa wasu kuɗi daga ciki, sai ta ce kowa sai dai ci da kansa. Kuma da gaske take?
Da gaske take mana, saboda idan ka ga tun ƙarfe 2 ƙarfe 3 in fita ma suya a warar ban ci abinci ba, haka zan dawo. In na dawo gida sai dai in an yi na dare, in na kawo kuɗin in ci, in ban kawo ba in haƙura. A haka dai wani lokacin tun bana jurewa sai dai in ta kuka. Ta kuma ƙanwata ta take bani haƙuri, ki yi haƙuri kaza kaza.
To amma ita ƙanwar taki idan aka ce kowa ya ci da kansa ɗin nan, ita take ci da kanta ita ma?
Ba abin da ya za ba ma samu komai, ni dai a waran nan dai ita nake. In na fita na soya zan cin da waje ne titi ga maza, sai dai ka faki ido in shiga hijabi in durƙusar da kaina dai haka kamar dai ina wani abun bana saurara kowa. A haka zan ta zara in ci, in na ci to zan ji ma gaba ɗaya ta fita da karaina tunda ni nake soyawa.
Duk lokacin da aka ce ku ci da kanku, duba da watakila mai sauraro zai ce to ke ce ake cewa ki ci da kan naki, ko ita ma kanwata ki ita take ci da kan nata?
Gaba ɗayan mu mu biyu za a ce mu ci da kanmu.
Wato kowa ta kansa yake.
Kowa ya ci da kansa. Eh, za a yi girkin a gaban mu a zuba wa ƙannen mu su ci, amma wallahi ba za a ba mu ba. Tun muna haka to sai ya zama na sai take ce min ke wannan fa hanya fa ba mai ɓullewa ba ce ba, ya za a yi a ce ba za a ba, to ma muna mata a ce ai ko namiji ba za a yi masa horon yunwa ba. Sai na ce mata to yanzu ya za a yi? Ta ce min idan kin da daga suya a wurin nan ki dinga tarar wani kuɗin, ai a cikin kuɗin da ya ɓata a ciki aka ce ba za a bayar ba, to ki dinga ɗiba. Sai na ce mata ta ce ke dai ki dinga, to in na ɗiba.
Wato ita ƙanwar taki ce take seta miki yadda zaki?
Ta take gaya min a ɗiba, to ni kuma da ta fara gaya min sai na ɗiba. Zan ɗauki 200, 250 zan ɗauka. In na ɗauka sai na ce mata to yanzu ya za a, sai ta ce mun ba ni. Za mu dai ɗan dabaran mu mu fita waje ni da ita, za mu je gurin mai indomi da yake ɗakin mu da kani sai ita, ɗakin mu daban. Za mu je mu siyo indomin nan, ko mu ce in muka tafi makarantar magariba ko makarantar dare zan ba ta kuɗin. In ta da daga makarantar magariba ta je ta siyo mana.
To ita ƙanwar taki ta fi ki wayo ne?
Har girma ma da komai, dan ka ganni ma sai ka ce ma ya da ma yayata ake ɗauka kawai dai, amma na girme ta tunda tsakanina da ita ba wani girma bane, babba ma ban bata shekara ɗaya ba gaskiya.
Kuma uwan ku ɗaya uban ku ɗaya?
Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
To amma wannan lokacin da ta ce ga yadda zaki ki rinka ɗaukan kuɗi, ke a baya kafin misali ta gaya miki, me yasa baki tunanin ke ki rinka ɗauka ba?
Gaba ɗaya ban yi wannan tunanin ba, kuma kuɗin gaskiya ban san ta ya ake suke ɓata ba dai, masu ɗaukan ne dai wani ya zo ya ɗauka, wani ma ya ci bai baka kuɗin ba, wani kuma idan ka ya zo ya ci maka a warai ya tafi washe gari in ka gan shi ba ni kuɗi na, wallahi sai ya buɗe baki ya zage ka. Wallahi sai dai kawai in durƙusa in kama kuka. Idan wani ya zo, a'a mai awara lafiya, sai in ce wallahi kukan nake, sai na ce wallahi haiwa in hayaƙi ne, itacen ne mai yaji, nan kwa kuka nake yi.
To mun ji yadda kika samu ƙalubale a wannan waje na tuyan awara wanda mahaifiyarki take tura ki, kuma duk kusan sanadiyya ce kika samu na rashin ci gaba da makaranta, baya ga kuma irin yanayin na jin kunya da ƙawayenki sukan zo su same ki a wannan waje, duba da ta hanyar da suke wucewa kenan. Tunda misali mun ji wannan rayuwa ta sai da awara, daga wani lokacin ba a tunanin ki fara zuwa makarantar ba?
Ai a wannan lokacin ni gaba ɗaya kullum babu ranar Allah da za ta zo ban ɗauko jakata ba. In na ɗauko jakan nan tana tayan min da hankali, sai na ji kamar na tsuntsuwa in ganni a makaranta. Ko in na fita na ga student haka gaba ɗaya sai na ji babu daɗi, ina ma ni ce. Hankali na gaba ɗaya ya tashi. Sannan sai na tsefa kaina zani fi. Ina tafiya na tsaya zan tsaida mai nafi, ban samu ba, can sai ga wani bawan Allah dai a mota. Har ya dai tsaya dai ya ga dai ni ban yi gaba ba ban yi baya ba dai, sai ya dai da saiti na ya zuge gilas. Ya min sallama dai na amsa a ciki dai ne mai banza. Yana dai sai mun magana can sai ya fito sai ke ta bai kamata Ki tsaya a hanya kuma ina ta miki magana ki mun banza ba, ina zaki? Sai ne mai banza again. Can dai har dai ya shawo kaina dai muka yi canjin number da shi. Bayan mun yi, na dawo gida ma na yi sallan magariba, ina zaune sai ya kira ni. Bayan ya kira ni sai yake cewa wace makarantar kike zuwa? Farko maganar da ya fara min kenan. Sai ne dai kamar dai na ɓoye mai, sai na ce a'a, bana zuwa makaranta. Ba kya zuwa makaranta? Sai na ce mai eh. Ya ce kin yi kandi ne? Sai na ce masa eh. Sai ya ce ki gaya min gaskiya. Sai na ce mishi ban yi kandi ba wallahi. A ina kika tsaya? Na gaya masa. Kina so ki ci gaba da karatu? Sai na ji kawai na ce mishi eh, nai farin ciki. Sai ya ce wace makaranta kike so ki ci gaba da zuwa? Sai na ce ni wallahi duk wacce na samu ma in dai zan yi karatu ina so. Sai ya ce to shikenan, zan duba in gani. Da haka dai mun yi da sati ɗaya sai yake gaya min ga wata makaranta an samu uniform, zai yake gaya min zai bani kuɗi na ɗinka uniform kaza. Sai na ce mishi to shikenan. Dan a lokacin ma wallahi shi ya bani kuɗin, na je na siyo uniform. Da na siyo uniform ne komai da komai, sai ya ce min kawai ki je makaranta, idan kin je makaranta ki ce a kai ki wajen malami wani. Ina zuwa to ban ashe sun gama magana da shi, kawai aka nuna min ajin da zan shiga. Na zauna, lokacin ma da na shiga da malami a ajin yana lafta.
Amma kafin mu je cikin aji, duba da mutum ne ya zo ya ganki baki san shi ba kuma ba ɗan uwanku ba ne. Su a gida da kika kin yi maganan cewar kin samu wani wanda ya ce ki koma makaranta?
Tabbas a gida, saboda da farko ta yi ma gaskiya ba zai kai ni makaranta ba sai mahaifina ya yadda. Sai na ce mishi to shikenan, sai dai ga dai kamar dai na dan dai delayin haka na yi shiru. Sai ke ta ko da matsala, in dai da matsala mahaifinki in dai bai da ba wallahi ba zan kai ki ba. Sai na ce mishi to shikenan. Bayan mun yaka da shi da safe dai muna zaune haka da mamanmu, sai nake gaya mata. Na ce mata wani bawan Allah ne, kin san shi? Sai nake ce mishi wallahi ban san shi ba, amma wallahi Allah kuwan da gaske ni dai zai kai ni makaranta. Dan Allah ki gaya wa baba, zai zo ya tambaye shi. Dan Allah dan Annabi kar ya ce a'a. Sai ta ce min to shikenan, duk ma yanda ake zan dai gaya masa. Na gaya mai na ce to shikenan, ya zo ya samu babanmu ya gaya mai. Ya ce kamar yaushe zan zo in same shi? Na ce mai da safe kafin ya fita. Ya zo da safe misalin ƙarfe 8. Ya zo babanmu yana nan, aka kira babanmu ya fita suka gaisa, sai yake gaya masa. Babanmu ba abin nan kwa ya ce to shikenan.
Wato shi ya tako ya zo wajen mahaifinki kenan.
Sai ya tako ya zo gurin mahaifina ya gaya masa. Mahaifina ya yadda na fara zuwa makaranta. Dan ba ma a ja dan da haɗuwar da makarantar wallahi duka sati ɗaya.
To shi misali kafin maganar makarantar ba wani abu da ya gaya miki kafin ya furta miki maganar makarantar?
Wala ba, kawai dai ta yi dai kafin ma ya ce yana so na, shi maganar da muka fara yi da shi ta yi dama kina zuwa makaranta, sai na nuna masa a'a.
Wato a lokacin ba a kai ga maganar ma ya ce yana son ki ba.
Ba a kai ga nan ba, sai bayan an kai sai yake cewa wallahi ina son ki, amma ban sani ba ko zaki iya aure na, ni fa ina da mata. Sai na ce masa to me da me matar? Ai ba wata matsala, in Allah ya yi kai mijina ne ai babu komai. Sai ya ce to shikenan, amma ni yanzu burina tunda na ga kina da son makaranta kuma kina da mai da hankali, kawai ki ci gaba da zuwa makaranta, ko kina zuwa makaranta ko in kika yi kandi sai a yi auren. Sai na ce mishi to shikenan, diyan da Allah ya.
To amma kafin mu wuce gaba, tunda ya zo wajen mahaifinki ya kuma tambaye shi, shi mahaifinki bayan ya tafi bai same ki dan ku yi wata magana da shi ba?
Ba abin da ya ce min. Ni nake kiɗa na, nake rawata, nake zumuɗi, dan ranar da zan fara zuwa makarantar ma wallahi ƙarfe 4 na tashi.
Na asuba.
Wallahi na dafa ruwan zafi na komai na haɗa littattafai da komai da ka sani na haɗa. Da na shirya na ce to zan tafi makaranta.
Tunda shi ya miki nufan ɓangaren littattafai ma duk shi ya miki?
Ɓangaren littattafai da komai da komai da ka sani duk shi ya yi min. Da ma zan tafi har kuɗin mota da yake makarantar gaskiya tana da nisa.
Ya kawo 500, sai yake cewa makarantar tana da nisa, amma tunda 'yan makaranta ne ku za a iya kai ki a 50, a da ke a 50. To da na je ma a tafiya aka kai ni a 50, a dawowa na gama abin ba haka yake ba, nake zuwa a 30, 20, tunda muna da yawa. Kullum sai nake zuwa a ₦30, kuma in koma a 30, kaga 60 kenan. Kullum haka, kullum haka, muka zo za mu yi practical.
To misali, kafin mu je ga practical, kin ce lokacin da kika je kika shiga wannan aji, to kin samu malami, kika shiga kika zauna, akwai wani ƙalubale ne da kika samu a wannan lokacin?
Gaskiya ban samu wani ƙalubale ba, don da na je ma wani malami na samu na government yana not, bayan ya gama sai ya juyo, ina zaune dai sai yake cewa, "What is civil service?" To dai gaba ɗaya ajin dai aka dai ɗan yi shiru kawai, sai na ɗaga hannu, sai ya ce a tafa min haka tunda baƙuwa daga zuwanta. Aha, ina jin ki. Kawai na faɗa, "Civil service is a body or department is the executive of government," dai kaza kaza dai ne, ya ce a tafa min. Can again washe gari wani malamin economics ya shigo shi ma dai. To ban sanya aka yi ba dai, kawai ina zaune sai aka ce ana nema.
A ina ake neman naki?
Formastan ajin ya ce na zo, ya turo monitan ajin ya ce na zo. To akwai tana da assistant, sai ya ce gaskiya ya kamata ta aije ɗan kwalin ta, gobe ina so ki ɗauro ɗan kwali kala kaza. Sai na ce mai nisa, sai ya ce min eh, gobe tabbas ki ɗauro shi. Sai na ce mai dan Allah ni ba na so. Sai ce to in dai ba kya son ɗan kwalin nan, to ki ban min aji na. Sai na ce to shikenan, a'a ba za ma a yi haka ba.
Misali, kamar wancan mukamin da da wata ce ake so a karɓa a baki?
Eh, na assistant ta ne kenan, assistant monitor da na samu nata ne, zan taya ta mukami kenan, mu ja ragama gaba ɗaya ni da ita. Na dai ɗaura ɗan kwali dai haka, sai ya zama na ma har kafin ma ita monitan a ce ita, gaskiya malamai da kowa an ce ni komai ni komai ni kula da aji, har ya zama don wani abun ma wallahi ni ce ko attendance kaza dai ni ce ma ƙarshen fit, dan kowa ma ni sai ya je gida ma nake riga shi zuwa, saboda zan malamin aiki ya mai yawa kaza dai duk dai ko abu ne za a shigar komai sai dai ya ce. To a haka dai har ma muka zo muka samu matsala da ita kanta monitan, saboda tana jin haushi komai a ce ni kaza, gashi daga zuwa ta makaranta ɗalibai, don wasu ma ban san ni ba wallahi, sai dai wannan ta ce tana so na da ƙawa, a haka dai.
Wato duk kina ganin ƙwazon da kike da shi kusan shi ne janyo miki farin jini a wajen ɗalibai da malama.
Gaskiya har da ita kanta principal. Idan principal zaka ji wani ma baya so ya je gaban principal ya danni, wallahi kullun sai na je gabanta. Saboda wani lokacin za ta sa a kirawo ni ko mu haɗu da frifofi haka zan je, wallahi sai ta bani, ban taɓa gaya mata ga abin da ya faru da ni ba, amma za ta yi ta bani shawara ta ce dan Allah ki dage da karatu, ko nan gaba ma jarraba ko baki ci ba, ai kina da ɗan uwa zai iya taimaka miki wajen, dan kuna da zurfin ciki wajen faɗa, wani yana so ya taimaka maka, kowa ɗan uwa kuna da shi yayye su ba ku kuɗi ko ba ku ci ba ku siya, amma ba gaba ɗaya sai ku aije dai ta ba mu wannan shawarwarin wallahi dai. To a haka.
Aji nawa kika fara da shi?
A SS1 na fara. SS1 na fara.
To mu je gaba.
Daga SS1 muka tafi SS2, to a nan muka dai ci gaba dai har muka zo lokacin da za mu jarabawa, za mu practical. To a lokacin da za mu practical sai na je gida, kowa dai aka ce dai ga abin da za mu. Na je gida sai nake gaya maman mu cewa za mu practical.
Kafin nan, duba da shi wancan bawan Allah shi ne ya saka ki a wannan makaranta, shin a lokacin ya fito miki da maganar yana son ki?
Gaba ɗaya ai da maganar yayi. Sai dai lokaci zuwa lokaci ya kira ni ya ce min ya makaranta, in ce mishi alhamdulillah, kina zuwa, na ce mishi kai me zai hana, to dan Allah ki mai da hankali, na ce mishi to.
Amma yan kunji kunji fa na makaranta, duba da kusan so da dama za a ce ana buƙatar kaza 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 kaza, ya ake yi In aka ce ana buƙatar hakan a makaranta, ya kike yi?
Eh, wani lokacin za a ce ana buƙatar za a yi taron iyayen yara, to gaskiya ni dai babu wanda ya taɓa zuwan ma. Za dai a yi, amma gaskiya babu, zan dai je in ta faɗa a gida, saboda duk abin da aka ce zan je gida in faɗa, amma babu wanda ya taɓa zuwan mu. Sai dai ko abu ko buƙatar kuɗi haka za a ce gashi, tunda a lokacin za mu fara, mun kusa fara jarabawa qualifying, za a ce ga abin da ake buƙata kuɗi, to sai yake gaya min duk abin da ake buƙata ki kira ni ki gaya min.
To shi wannan bawan Allah kenan.
Eh, shi zan kirawo shi in gaya masa, zai yi kuma ƙoƙari kafin ma ba ni yake ba ma sai dai ya bawa shi malamin, zai aika da ko ya mishi abin nan ne dai a ba da kuɗin. Komai dai kafin ma a ce ma a kaɗin, wallahi sai zamana ni ce first a makaranta a ajin mu, ni ce first ɗin bayarwa.
To amma idan aka ce a kawo wani abu kuma kika yi mashi waya kika gaya mashi, gida yake kawo miki koko makarantar?
Makaranta, shi malamin da yayi suka magana akan za a kawo ni, shi yake bayarwa kenan. Kaga za a rubuta sunan wanda ya ba da kuɗi ko yayi abin nan, to lokaci sunana ne na farko dai za a kira sunan waɗanda suka fara ba da kuɗin, zaka gani ce first na fara kawowa.
To mu je inda kika ce za a yi kwalfan, ya aka yi? Kin ce da kika dawo gida kin faɗa.
Wani lokacin dai sai na shirya dai gaskiya zan tafi makaranta inda bana jin daɗi. To ka san dai ɗan adam, tunda shi tsakanina da shi ban Allah nan yana da nisa. Ba ni da kuɗi mota haka, gashi zan shirya sai na tashi da safe zan shirya in tafi makaranta, ba ni da kuɗin da zan tafi makaranta. Sai na sa uniform na yi komai zan je in ce mama zan tafi makaranta. To a lokacin ma gaskiya ko karya ba na yi, saboda ni dama tun a baya na gaya maka ba ruwa na da wani break, saboda ni tun farko ma ban saba da wani break a makaranta da, saboda a gidanmu ma kunu ne ₦10 ce ake bani har lokacin da nake a SS2, wallahi ₦10 ake bani. ₦10 nan a ce min gata na. Me zan yi da ₦10? ₦10 mai wani mai adai sau zan ba ya kai ni wannan makaranta a ₦10?
Kuma a lokacin kin kai kamar shekara nawa?
A lokacin zan 17. A lokacin shekara ta 17 zan fito bakin titi, in ba ni da kuɗi sai dai in cire uniform ɗin nan na haƙura.